Kundin cinikayya littafi na 38. To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bubbuga kafar ta Safira ta fara yi a ƙasa kamar wata yarinya 'yar shekara 18 a sa'in da ta tsuguna a kusa da dutsen ta ce, babu inda zani muddin ma baku buɗe min hanya ba. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ɓangaren Zara, Zara kuwa tsintar kanta ta yi cikin dajin wanda ya cika da ganyayyaki masu aman jini. Taɓe baki ta yi kamar ko a jikinta, a cikin zuciyarta kuwa fal yake da tsoro babu adadi. Tafiya ta fara yi tana mai rera waƙa kamar haka: ba na tsoron abin da zai je ya dawo, dajin duhu ko haske, ba ni da fargaba aljanu ko zafi, ku tafi ku dawo, ni Zara ce ba na jin tsoro ko a ina. Daidai wannan lokacin wasu halittun suka bayyana matsayin gajerun mutane yayin da kansu yake tamkar ƙwallon mangoro, babu gashi ko ɗaya sai ƙyalli yake kamar silba. Nan take suka zagaye Zara gabaki ɗayansu suka zagaye ta. Bin su da kallo Zara ta yi sannan ta kwashe da wata kalar dariya ta ce, wai waye ga ban san ana yi ba a cikin ku da ni, wa za ku ba ma wani tsoro? Dalla malamai ku matsa na wuce kafin na yi bal da ku. Tsayawa suka yi ba tare da motsawa ba sai faman huci suke. Girgiza kai Zara ta ce, wato dai ba za ku matsa min ba ko? Ai kuwa zan yi maganin ku. Tana kaiwa nan ta tafki ɗaya daga cikin su sannan ta riƙe kanshi yayin da ta mulmula hannuwanta ta buga masa rankwashi a kai. Jika ke raƙwas ƙwas. Nan take wannan halittan ya kurma ihu, dariya Zara ta kwashe da shi ta ce, gaskiya wannan kan naka akwai daɗin rankwashi, bara ma na sake. Ta faɗa tana mai ƙara masa akan na baya. Tana gamawa ta cafki halittan nan ta fara wujijjiga shi tana jefa shi sama tamkar ma wani ɗan ƙanƙanin jariri. Tana faɗin, kamo shi nan, kamo shi nan, kamo shi nan, kamo shi nan, yaro ya ji hannu mai laushi ba kamar wanda ya saba ji ba ko? Ta faɗa tana mai ƙara cilla shi sama tana faɗin, lilo da daɗi ko, yaro ya faɗo ya karye kuma ba. Haka ta ci gaba da yi yayin da wannan halittar da take cillawa sama ya jikkata sosai ba kaɗan ba. Ai da sauri sauran halittun suka ja da baya yayin da mamaki ya bayyana akan fuskokinsu gabaki ɗayansu cikin mamaki da alhini. Har ke wace ce da zaki maida mu abun wasa? Shin baki san ko mu ɗin su waye ba? Ajiye wanda take lilo da shi Zaran tai sannan ta dube su ta ce, ni na sani mana, ba ko ba ne aljanu na wannan dajin? Ai na riga da na san ku. Sanin kuɗin ku ne aljanu. Inda gaske ku aljanun ne da gaske, me zai sa ma a ce ina wasa da ɗayan ku ya kasa yin komai? Kun ga dama na daɗe ban yi wasa ba, don haka ku zo mu yi wasa, mu yi wasan taliya taliya. Ta tsinko a ɗakin masoyina mu tsinkiya mu ɗauka mu yi waye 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 ɗinsu. Nan take gajerun aljanun nan suka fusata yayin da suka fara kai mata farmaki ta ko'ina. Ai kuwa da sauri Zara ta kauce musu, cikin ranta kuwa tunani take ta inda ma za ta yi maganin su. Kallon su ta ce, wai ku menene matsalar ku ne? Ke ce matsalar mu, idan har ma baki dakatar da wannan shirmen ba kin kama gaban ki to tabbas za mu koya miki hankali, cewar ɗaya daga cikin aljanun. Bin su Zara ta yi da kallo, daga bisani ta kwashe da wata dariya. Cikin kyalkyalewa da dariya ta ce, wai ku ɗin nan kuma ku dube ku fa, uban mai ma zai iya tsinanawa inda ma in ma ba shirme ba me za ku iya tsinana mini? Wannan ƙatoton kawunan naku ma kaɗai ya ishe ku. Ku fara ji da matsalar ku tukunna kafin ku ce wai za ku shiga matsalar wani har ma ku yi maganin sa. Nan take aljanun suka dubi junansu yayin da suka girgiza kai. Nan take suka fara rikidewa a zuwa halittu masu ban tsoro. Da sauri Zara ta ja da baya ganin yanayin da suke ciki na ban tsoro, tunanin ta ina ma za ta bullo musu ta shiga yi. Sai dai gaba ɗaya ta rasa me yake mata daɗi, me ya kamata kuma ta yi a lokacin. Ganin sun fara yunƙurowa ta inda take yasa ta soma ja da baya baya, tana ja da baya baya. Dama mun faɗa miki baki san ko mu ɗin su waye ba, yanzu kuma za mu nuna miki cewa bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Suna kaiwa nan suka yunkura tare da kai mata farmaki. Ai da sauri Zara ta tsuguna cikin mamakin su, su kuwa ga abin da suka tura mata bai yi tasiri a kanta ba. Kallon juna suka shiga nan suka shiga kai mata farmaki marasa adadi, amma a yayin da suka jefar da shi, shi kuma farmakin yake komawa kansu. Duk abin da suka fito da shi domin su cutar da ita kansu yake dawowa. Dubanta suka yi cikin murya mai matuƙar firgitarwa suka ce, ta yaya kai kike iya tsallakewa farmakin mu? Ke ɗin wace ce ma ke?
Murmushi Zara ta sakar musu sannan ta ce, ni ɗin Zara ce, kuma wannan kaɗan kuka gani daga cikin ƙarfina. Yanzu dai tunda dai kun tabbatar da cewa ba za ku iya yi mini komai ba, to ku zubar da makaman yaƙin ku, ku taho mu zo mu zama abokai kawai, kun ji 'yan albarka. Shiru suka yi mata yayin da ɗaya daga cikinsu ya ce, ki sani cewa wannan mafari ne na tafiyarki, ba wani ƙarshe ba yake a nan kusa. Ya kamata ki san da cewa tafiyar nan ba za ta ƙare da wuri ba. Idan kin yi nasarar tsallakewa makircin mu, to ba za ki iya tsallake na shugabannin mu ba, domin mu ƙananan ƙwari ne. Suna kaiwa nan suka ɓace daga harabar wajen ma ba tare da sun sake bari ta gansu ba. Taɓe baki Zara ta yi ta ce, tunda dai har ma na iya ji da ku, shugabannin ku ma ai za su sha mamaki na, domin ba za su taɓa bani wata matsala ba. Ta faɗa tana mai ɗora tafiyar tata cikin kwanciyar hankali. Ɓangaren Amra kuwa tafiya ta ci gaba da yi ba tare da ta dakata ba. Ganin ba za ta iya ci gaba da tafiya ba yasa ta fara gudu tamkar wata barewa, sannan ta shiga kan bishiyoyi ɗaya bayan ɗaya take bin su. Haka ta ci gaba da tafiya har ma sai da ma ta isa wani guri mai ban tsoro. Babu abun da take har arba da su sai ƙwarangwal ɗin mutane wanda suka ƙwaƙwala wa idanuwa, aka ƙwaƙƙwaƙulle duk wani abu wanda yake a jikin mutum ba ƙwarangwal ba. Bin Amra suke da kallo tamkar wata abincinsu. Sauƙi ajiyar zuciya Amra ta yi, bata ankara ba sai gani ta yi waɗannan ƙwarangwal ɗin na mutane sun fara rikidewa zuwa namun jeji kala daban-daban. Ai kuwa da sauri Amra ta dube su tana mai sakin fuskarta ta ce, kada ku cutar da ni, ni ma ɗaya daga cikin ku ce. Na girma ne a tsakaninku kuma ina ganin ya kamata ku iya gane ni, ni ɗin ‘yar uwarku ce. Bata ankara ba ta ga wata dabba ta taho da gudu domin kawo mata farmaki. Ai kuwa da sauri Amra ta buga tsalle tana mai kaucewa wannan dabban. Ganin Safira ta ƙi ta tashi ya sa wannan dutsen ya rabu zuwa gida biyu yayin da hayaƙi ya fara fitowa daga cikin wannan dutse. Nan take kunamu da ƙadangaru suka mamaye wajen suna nufar inda Safira take. Zaro idanuwa waje Safira ta yi tare da ja da baya a lokacin. Nuna su ta yi tana mai faɗin, maza maza ku koma, ni ɗin ba abincin ku bace. Nan take suka fara jan jikinsu suna komawa. Da sauri ta fara karkaɗe su yayin da ta kurma ihu. Nan take ta fashe da wani marayan kuka. Ganin sun ki barin jikin nata yasa ta ware hannayenta sannan ta yi amfani da ƙarfin ikonta ta shiga bazar da su. Cikin rashin sa'a ɗaya daga cikin dabbobin ya buga tsalle sannan ya karce ta a baya. Nan take Amran ta saki azababbiyar ƙara, faɗuwa Amra ta yayin da bayanta ya fara fidda wani kalan jini. Faɗuwa Zara ta yi a ƙasa yayin da ta ji bayanta na yi mata zugi da raɗaɗi. Mamaki ne ya kama ta ganin lokaci ɗaya bayanta ya fara soma mata zafi. Ɓangaren Safira ma aka kamar yadda Zaran ke jin zafi, ita ma haka take jin wannan zafi da raɗaɗi a bayanta. Shiga cikin ɗakin mami mai martaba ya tarar da ita a zaune ta yi tagumi. Kallo ɗaya zaka mata kasancewa tana cikin damuwa mara adadi. Har mai martaba ya zo ya wuce ta gabanta ma ya zauna, mami bata san ma ya wuce ba domin gaba ɗaya ta zurfafa a cikin tunani da damuwa. Binta da kallo mai martaba ya yi sannan ya fara kiran sunanta. Aisha. Sai a lokacin mamin ta dawo cikin hayyacinta, nan ta dube shi da sauri ta ce, mai martaba, yaushe ka shigo? Amsa mai martaba ya bata da cewa babu jimawa na shigo. Aisha, wai me ke faruwa ne? Na ga baki a cikin walwala ga baki ɗaya, alama sun nuna cewa kina cikin damuwa. Eh, me yake faruwa? Nan nauyin ajiyar zuciya mamin ta sauke sannan ta ce, idan na ce maka bana cikin damuwa to tabbas na yi maka ƙarya. Dama akan maganar Zubaida ce. Yarinya na ga tana matuƙar son Suraj kuma na yi wa Suraj ɗin magana ya ce wai ya amince. Amma abin da ya faru ɗazu ya sa ni a kokonto. Na ji yana ambatar sunan Zara, wannan 'yar aiki da na kawo. Ina tunanin fa ita yake so. Bana son kuma na yi masa abin da ransa yake so. Na tambaye shi ɗin ne akwai wacce yake so a zuciyarsa, ya ce min wai a'a. Hakan ne yasa na ce za a yi musu aure shi da Zubaida. Sai dai kan na ga alama kamar baya son Zubaida, baya so ya bata min rai ne, shi yasa ma ya amince da batun Zubaida zai aure ta. Murmushi mai martaba ya ce, ai ina ganin wannan ba wani abun tada hankali ba ne. Kar ki manta fa ke ɗin mahaifiyarsa ce kuma kina da ikon yin duk abin da kike da muradi a kan shi. Tunda har da bakinsa ya furta miki cewar babu wacce yake so, ina ganin ai ba matsala ba. Ni zan sa a shirya bikinsa da Zubaida wannan satin mai zuwa. Gida, lefe ko sadaki na san babu abin da zai gagari Suraj. Murmushin jin daɗi mami ta ce, na gode sosai ranka shi daɗe. Na san idan na sanarwa Zubaida wannan maganar sai ta fi kowa farin ciki.
Mamin ta faɗa yayin da ta kirawo wasu masu aiki a masarauta, sannan ta sanar da su cewa su kira mata Zubaida. Cikin ƙanƙanin lokaci Zubaida ta shigo cikin ɗakin, sallama riƙe kuma a bakinta. Yayin da ta saukar da kanta ƙasa tana mai risinawa tamkar wata mahauniya. Gani ranki shi daɗe. Murmushi mami ta ce, ina da wani albishir ne da zan yi miki a yanzu. Yanzu ki fara shirye-shirye, nan da sati ɗaya za a ɗaura muku aure da ɗana Suraj. Washe haƙwara Zubaida ta yi sannan ta ce, na gode sosai ranki shi daɗe. Gaskiya na yi farin ciki sosai, bara zan je na sanar da babana mu fara shirye-shirye. Ta faɗa tare da barin ɗakin. Ji ta yi an janyo hannuwanta tare da shigar da ita ɗaki. Da sauri ta ɗago idanuwanta domin ganin wane ne. Nan take suka haɗa idanuwa da Gimbiya Talatu. Kallon 'yan cikin ɗakin Zubaida ta yi sannan ta maida kallon ta kan Gimbiya Saratu ta ce, Fulani, fatan dai lafiya ko? Kallon ta Safira ta ce, shin aure zaki ke da Yarima Suraj? Girgiza kai Zubaida ta ce, eh mana, insha Allah, me ya faru? Inda ƙofar ɗakin yake Gimbiya Saratu ta nufa tare da nufar ɗakin, sannan ta maida kallonta akan Zubaida ta ce, wato tambayar mu kike me ya faru bayan kina soyayya da ɗana Junaid ko? Furzar da iska waje Zubaida ta yi tare da riƙe ƙugu sannan ta ce, wannan soyayyar baya kenan, kuma soyayyar shan minti muka yi da shi. Ni na yi soyayya da shi ne kafin nan na ga Yarima Suraj, amma bayan na ga Yarima Suraj ne soyayyar da nake wa Junaid ta koma kan shi. Jinjina kai Salatu ta yi ta ce, lallai kin shahara, wato so kike ki haɗa wa da ƙaninsa ko? Ke daga gani ma shaidaniya ce, kasancewar mahaifinki ƙanin mai martaba ne hakan ba zai sa idan mai martaba ya gano gaskiya ya ƙi miki hukunci ba. Sannan daɗin daɗawa ke kanki kin san da cewar Suraj ba son ki yake ba, kuma ki sani cewa ba ma zai taɓa son ki ba. Tun kafin lokaci ya ƙure ki gaggawar fitowa ki gaya wa kowa cewa Junaid shine masoyinki wanda ke kike so ki aura ba Suraj ba. Muddin kuma kika kuskura kika auri Suraj sannan kuka shiga gidan nan, to ki sani cewa tamkar kin shiga inda mutuwar ki take. Dariya Zubaida ta kwashe da shi sannan ta dube su ɗaya bayan ɗaya ta ce, wai me yasa ni kuka raina? Ita Zara me yasa ba ku yi mata hakan ba? Ai na ji labarin yadda ta saita muku zama a gidan nan. Da a ce ita ce a matsayina, kun isa ku ce wai za ku yi mata wata barazana? Ita kanta barazana ce balle ku kurazana ta. Don haka ku bar ta da wani jijiyoyin wuya, domin dai kuwa aure na da Suraj babu fashi, tamkar an ɗaura ne, kuma babu wani mahaluki da ya isa ya dakatar da auren nan. Ta ƙarshe magana tare da jan tsaki sannan ta buɗe ƙofar ɗaki tare da ficewa daga ɗakin. Gimbiya, kada mu rabu da ita, mu koya mata hankali har tana da bakin da za ta ma faɗa mana abin da ranta yake so, cewar Samira tana mai kallon Saratu. Ki rabu da ita, duk wanda ya cito da mu ai miya ya sha. Za mu nuna mata cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, cewar Gimbiya Saratu. Jami'an 'yan sanda su suka isa hospital inda Mrs. Laila take lafiya, yayin da su suka nuna police warrant ID card ɗinsu kafin nan likitoci suka yarda suka shiga inda Mrs. Laila take. Tare da ita suka yi a ƙasa ta yi rub da ciki, kallon juna suka yi yayin da suka yi mata allura. Ai, suka yi mata sallama. A hankali ta ɗago da idanuwanta tare da sauke su a kansu. Da sauri ta miƙe tare da ja da baya ta ce, su waye ku? Me kuke nema a gare ni? Ɗaya daga cikinsu ne ya fara kwantar mata da hankali sannan ya ce, mu ɗin jami'an 'yan sanda ne, kuma ba wani ne turo mu ba face DPO wanda a halin yanzu yana tare da mijinki da kuma ahalinki. Nan take ran Mrs. Laila ta ƙara ɓaci. Me kuma suke da buƙata na yi musu bayan sun riga da sun juya min baya tun da daɗewa? Ki yi haƙuri ki saurare mu, leta ne aka ba mu domin mu baki, sannan bayan kin karanta an ba mu izinin mu taho da ke garin Jigawa. Cewar ɗaya daga cikin police ɗin nan sannan ya ɗauko leta ɗin tare da miƙa mata. Karɓa ta yi sannan ta zauna tare da karanta leta ɗin tun daga farkon letar nan har ƙarshe ta karance shi tsaf. Sauƙi ajiyar zuciya ta yi yayin da ta kama leta ɗin tare da yagawa. Mai da kallon ta ta kansu ta ce, ina mahaifin nawa yake? Mu je gurin nashi. A halin yanzu yana garin Jigawa, ba zai yiwu mu je ba sai gobe, kuma dole sai an sallame ki daga asibitin nan tukunna za mu iya tafiya da ke. Cewar police ɗin sannan ya samu likita tare da yi masa bayani. Nan likita ya sanar da shi cewa ba zai yiwu su ba ma Mrs. Laila sallama ba har sai da ma amincewar Yarima Suraj. Ba wanda zai iya ma karɓan Mrs. Laila a nan wajen sai Suraj. Washe garin ranar Zubaida ce ta zo da mahaifinta da mahaifiyarta gidan yayin da aka tada family meeting kan shirye-shiryen auren Suraj da Zubaida. Shi kuwa Junaid ko a jikinsa, domin yana da wacce yake so dama, ba wai Junaida ɗin ba.
Tara jama'ar masarauta mai martaba yayi yayin da ya sanar da kowa cewa za a yi gagarumin biki na babban ɗa kuma magajin wannan masarauta. Farin ciki wajen mutane abun sai wanda ya gani. Nan Suraj ya sa ai nan Junaid ya saka aka raba invitation card. Nan labarin auren Yarima Suraj ya bazu a cikin garin Kano da kewayenta, duk inda ya kamata a sanar an sanar. Su ma Amra ta yi sakamakon raɗaɗin ciwo da dabbar ta ji mata. A hankali ta buɗe idanuwanta ta ga gari ya yi wani kalan haske, alaman cewa gari ya waye yanzu ba dare ba ne. Zara da ke kwance yunwa ya biya addabe ta ce me ta miƙe tana mai kalle-kalle. Can ta hangi wata dattijuwa tana suya, sai dai kan ba ta iya ganin menene abin da dattijuwar nan ke soyawa. Sakamakon ta kasance daga nesa dattijuwar take wannan aiki na suya. Da sauri Zara ta ƙarasa inda wannan dattijuwar take a baki tare da sallama a bakinta. Jin ba amsa sallamar ba yasa tana kokonto. Basarwa kawai ta ce, "Mama, nawa nawa ne wannan ƙosan?" Murmushi dattijuwar ta yi ta ce, "Ai duk abin da kika ci a nan kyauta ce." Zaro ido waje Zara ta yi jin cewa kyauta ne yasa ta bajewa a ƙasa, sannan ta sa dattijuwar ta zuba mata ƙosai cikin faranti. Nan Zara ta shiga cin wannan ƙosan sai da ta ci mai isar ta, sannan ta dubi dattijuwar ta ce, "Ina ruwa yake ranki shi daɗe?" Nan dattijuwar ta ɗauko mata goran ruwa wanda ke cikin ƙwarya sannan ta ba wa Zara. Karɓa Zara ta tana mai yin bismillah ta kafa kanta ta fara shan ruwa. Gyatsa Zara ta yi tare da yi wa Allah godiya. Mai da kallonta ta yi akan matar sannan ta ce, "Amma me yasa kike suyan ƙosai a nan? Maimakon ma ki je cikin mutane sai kin fi samun kuɗi." Murmushi wannan dattijuwar ta ce, "Ai ni ba mutum bace kamar kowa, wannan ma ba ƙosai bane, a idonki kawai dai yake ƙosai." Binta da kallo Zara ta ce, "Me kike nufi? Yaushe kika fara suya ƙosai a nan?" Amsa matar ta bata da cewa, "Ba yanzu na fara ba, domin dai yanzu aƙalla na kai shekaru 800 ina suya, kuma ƴan uwana suna saya. A kaf cikin mutanenmu ni kaɗai aka fi son suyarta, domin dai na fi kowa iya suya kuma ina da customers ta ko'ina." Dariya Zara ta kwashe da shi sannan ta ce, "Ke da baki wuce sa'ar mahaifiyata ba shine zaki ce wani wai shekarunki 800, sai ka ce a tatsuniya." Murmushi matar ta ita ce, "Shi yasa ma na ce da ke ni ɗin ba kamar ku nake ba, domin dai ni ɗin aljana ce ba mutum ba." Zaro idanuwa waje Zara ta ita ce, "Na banu kenan hakan yana nufin wannan ba ƙosai ba ne? Faɗa min menene waɗannan abubuwan?" Girgiza kai matar ta yi sannan ta rikida ƙosan ya koma asalin kashin ƙadangaru, yayin da ruwan kuma ya kasance ruwan kwata. Haba, ai Zara na gani babu abin da Zara ke faman yi sai amai, yayin da hawaye kawai suka fara shaɓe-shaɓe akan fuskarta. "Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa na tsakanina da ke, muguwa azzaluma. Ta ya zaki bani kashin ƙadangaru a matsayin ƙosai? Wallahi ba zan yafe miki ba," cewar Zara yayin da gefe ɗaya zuciyarta sai tashi yake. Murmushi matar ta ce, "Ai ba ni na gayyace ki ba, ke kika kawo kanki da kanki. Kika ce kina son na zuba miki, ni kuma da na ga hakan yasa na zuba miki." Sannan ta ƙara da cewa, "Yayi daɗi ko? Shin na ƙaro miki ne?" Nan take Zara ta ji kamar ma ta rotsawa matar dutse a kai saboda takaici. A halin yanzu Zara ji take tamkar zuciyarta za ta fashe tsabagen tashin hankali. Miƙewa tsaye Zara ta yi ta ce, "Allah ya kiyaye na ci wannan ƙazantar. Ɗazun ma na ci ne kawai dai saboda na ɗauka ƙosai ne kuma na ɗauka ke mutum ce, amma kika yaudare ni da ƙosai, ashe ƙazanta ce." Nan take ran matar ya ɓaci, a fusace ta ɓarar da komai na wajen tana huci ta ce, "Abincin namu kike kira da ƙazanta? Tunda aka ce dole ne sai kin cinye wannan kashin ƙadangaro, tunda kika faɗi wannan magana to dole sai kin cinye." Zaro idanuwa waje Zara ta yi ta ce, "Ina ci ta gaigawaye ne, ina ci mai tatsine, in na ci to a yanka ne, in na ci mai tatsine ta dawo duniya." Jin hakan ya sa matar ta bugi tafi, nan take wasu tsaffin mata suka bayyana tare da igiyoyi a hannunsu. Ai da sauri Zara ta ja da baya tare da nuna su ta ce, "Menene kuke shirin aikatawa?" Nan take wasu daga cikinsu suka kama hannuwan Zara tare da janyo ta sannan suka ɗaure ta a jikin bishiya. Dariya matar ta kwashe da shi sannan ta ce, "Ba abincin mu kike kira da ƙazanta ba? To za mu ga ta yadda za ki Ki kuɓuce mana. Matar ta faɗa tana mai ɗaukar kashin ƙadangaru. Taɓe baki Zara ta yi kamar ma za ta yi kuka, ta ce, "Haba, fi sabilillahi, dan Allah kada ki min haka, wallahi zan mutu idan na ci wannan. Kin ji? Kin ji ƙawalliya? Haba ƙawalliyar romon jaɓa, ki haƙuri, kin ji?"